Ba lokacinsu ba ne yanzu. In fa muna son gaskiya, amma in ba haka ba, abubuwan da suke addaban Najeriya suna da yawa. Yanzu misali, ko kundin tsarin Najeriya nan kanta, ai ba yanda mu muka bari ba kenan. Abun da yawa mutane ba sani ba shine lokacin da aka yi hukumar can kirkiro kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda Justice Karibi White ya yi.
White na.
A ɓoye ni ne coordinator. Kuma fi sabilillahi, ka ji ai ba wanda ya taɓa jin sunana ko?
Babu.
Ka san nauyin aikin kuma ko? To ni ne ke kawo zarya tsakanin shi da gwamnati. Ba dare ba rana wannan abun, ba kuma wanda yake bani albashi, Allah kaɗai zai saka mana. Amma abubuwa da yawa da muka tsara bayan mutuwar shi marigayi Janar Sani Abacha, sai aka ciccire, aka ciccire, aka watsar, aka gyara ta 1999, aka yi wani tsari daban.
Haka fa.
Wannan duk abubuwan nan da aka cire yana daga matsalolin Najeriya na yau. In baka misali babba ne kuwa a siyasance, sai muka tashi muka je America, muke son mu kwaikwayi irin tsarin mulkinsu na siyasa, amma ba mu yi la'akari da ko mu suwaye ba a Najeriya, tarihinmu, aƙidojinmu, al'adunmu, tsarin yadda muke rayuwarmu.
Al'adu. Zamantakewa.
Sai muka je muka ɗauko tsari na wata ƙasa wanda yake nasu haka yake da namu.
Ya sha bamban.
Misali, America, saboda girman da take da shi, saboda haka mu ɗauko mai kwaikwayo yadda suke yi 100%. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ingila da America su ne babban ƙawaye a duniya, haka? To amma ka duba ka ga America, tsarin mulkinta daban, Tsarin Ingila daban, amma fa su ne babban ƙawaye ba.
Na America.
Saboda me? Ingila su suke bin tsarin su akan tarihinsu da al'adunsu. Amerika ita ma ta samu kanta kamar ƙasa ce wacce mutane suka gudo daga ko'ina, suka zo suka tarwatsa 'yan ƙasa, Red Indians kenan, suka tarwatsa su, suka girmama su, suka ɗora kansu a kansu, suka yaƙe su haka.
Ka zo na zo. Haka.
To kenan idan wanda ba ɗan ƙasa ba ya shigo wata ƙasa yake so ya ɗore a wata ƙasa, sai ka yi tsarin mulki da cewa doka za ta kare ka.
Haka.
Shi yasa komai na America shi ka gani doka ce mai kare baki. Shine tsarin presidential system, duk da tsadarsa, saboda ya kare baki ne wanda ba 'yan ƙasa ba. Sai muka je muka ɗauko wani muka kawo shi nan. To a Najeriya wane ne bako, wane ne ɗan ƙasa? Ina ya za a yi dokar kawai irin tsarin mulkin shine na kare bako. To waye bako?
Babu.
Kuskure na farko. Kuma yana da tsadan gaske. Kuskure na biyu. Kuma da muka zo, babban kuskure kuma shine wa'annan abubuwan da muka gani muka ce okay, tunda wannan yanzu shi mutane suka ce a ci gaba da kwaikwayo na America, to shine in ka yarda al'adunka da tsarin tarihinku, to ba abin da zai yi daidai. Misali, sai aka cire, kaga yadda aka mai da yanzu kamar sarakuna. Sarakuna yau martabarsu, darajarsu da yadda tarihinmu ya taso tun ma Bature din yana tafiya tsirara, nan mu muna da sarakuna.
Haka.
Tun da yake wannan tsarin aka taso da, ai ba za ka mai da sarakuna ba komai ba.
Gaskiya.
Akwai gurinsu a kan tallafawa siyasa. Misali, yanzu muna maganar Zamfara. Sarakuna a Zamfara su ya kamata su san wanda duk zai shiga siyasa, daga kan kansila zuwa ga shugaban ƙasa. Ai kowa yana da sarki a inda yake.
Haka yake.
To sarki yana da abin da zai tantance ɗan takara, ko babba ko ƙarami, sanin me yake faruwa a gurin shi kamar yadda muke a da. Masu tsaron Najeriya da sanin a shinshine-shinshine abin da ke faruwa na wanda zai cutar da ƙasa, daga kan gurin sarakuna suke, daga mai unguwa abin da ya gani zuwa ga dagaci, zuwa ga hakimi, zuwa ga sarki. Sarakuna ma ɗaya, biyu, uku, har ga mai yanka, mai sarauta ta ɗaya. Wannan abin su ne al'adunmu. A lokacin da muka ɗauko wani abu shi demokaradiyya irin wacce muka kwaikwayo, sai muka zo muka yarda al'adun, muka ɗora wani abu sabo, to ya zama sabo. In siyasa ka ce a na yanke wane, na yanke ƙungiya kaza kaza kaza, kuma wanda yake ba daidai da tarihin ku ba, siyasa nan ba ta tafiya daidai. A yau da sarakuna suna da dama da ta kamace su, da ta kamaci tsarinsu da tarihinmu da al'adunmu, akwai abu da yawa na tsaron ƙasa da an yanke shi da ba zai faru ba.
Saboda haka sai mun sake tunani. Abin nan da mu muka tsara 1995 zuwa 96 zuwa 97, wanda aka zo aka yar kafin a yi 1999, sai an dawo da su. Yana daga cikin abin da nake da shi.
Ranka dai,
Misali, matasa kuma, tallafawa gajiyayyu, tallafawa talaka, musamman manoma da masunta a talaka kenan. Kuma tallafawa matasa wajen ilimi, ɗaukan matasa ma wanda sun yi karatu, ka ba su scholarship su je ƙasashen da suka ci gaba don su ga yadda suke tsarin su, su dawo su yi haka. Duk yana daga abin da mu muka tsara. Yau duk an yar. Amma kuɗaɗen, in ka zauna ka duba budget sosai, za ka gani ana fidda kuɗi haka. Idan shekarar ta wuce, sai ka duba kanka ka ce, wannan shekarar da ta wuce ga abubuwan da aka tsara, sai ka duba an yi su, ba a yi ba. To ina kuɗin yake? Yana aljihun waɗansu. Duk lokacin da aka tsara budget, an yi billionaires, amma fa na sata. Daga shekarar nan ta ƙare, sun riga sun zama billionaires. Haka ake tafe. Shi yasa a Najeriya a yau, ƙudan da ya zauna ya gano inda zuma take, abu biyu kaɗai zai raba shi da zuma: in shi ƙudan baya nan, ko kun rufe da leda. Shine Najeriya. Kuma manya-manyan da suke su ne barayin naku, su ne kudajen zuman, shine Najeriya, shine gaskiya.
To ranka daɗe, yaya batun takararka ta shugaban ƙasa ya zuwa yanzu, a ya ake ciki?
Takara ina kai, ina ciki, kuma zan fara. Za a iya cewa me yasa baka fara motsi kamar yadda sauran suke yi ba? Mu muna siyasa ba da munafurci ba, muna yi ne fi sabilillahi kuma da gaskiya. Muna yi ne ba don a samu kuɗi ba ko a zo a ci a wane ya zama wane. A'a, Najeriyar na neman taimako tsakani da Allah. Shi yasa namu aƙidar suna da tsauri. Misali, ga wanda suke neman mulki fa, a jam'iyyar da ni nake bi shine PPN, People's Party of Nigeria, PPN. Mun tsaya ne muke duban Najeriya ta cikin bincike ga dukkan abubuwan da suka shafi ƙasar nan. To binciken shi ya ɗauki lokacin mu har zuwa yanzu, saboda ba zan zo gidan talabijin ina maganar abin da ban sani ba. Zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, alhali ban yi la'akari da kuɗin da za a iya samu ba da alƙawurkan da nake yi ba. Gobe ka samu mulkin, gashi kana so za ka yi, ka kasa. Ko gobe ka samu mulkin, ga kuɗin, ga abin, amma ba ka da ƙarfin zuciyar tabbatar da shi, saboda waɗansu suna so su sace kuɗin kuma sun fi ƙarfinka. Ko kuma ka shigo siyasa, waɗansu sun baka gudunmawa na kuɗi, sai Allah ya baka dama, to kuma waɗanda suka baka kuɗin nan su zanto kai ka zama kamar remote control, kamar robot a hannunsu. Wannan ba aƙidan mu ba. Shi yasa nakan ce idan har Allah ya bamu dama cewa ga mulkin Najeriya a hannunmu, idan shekara 2 na farko ta zo, sai ba a ga bambancin mu tsakanin mu da da ba, ba a ga cewa kuma ga Najeriya an fara fidda ita daga cikin akuban nan kwata-kwata ba, to wallahi shekara 2 daidai zan yi resign, zan sauka, na yi murabus, kuma na miƙa kaina a hukunta ni.
To wannan
Domin idan har muka ce za mu iya kuma ba mu yi ba, kenan mun yi ƙarya, kenan mun yaudari Najeriya gaba ɗaya. To kuma dokar ƙasa dole ta koyi hukunta wanda suke mulki. Su ne muke so mu nuna cewa akwai doka a ƙasa, akwai tsari a ƙasa, akwai alƙawarruka a ƙasa, akwai magana mai mahimmanci, mai martaba da gaskiya daga hannun wanda duk yake so ya shugabanci jama'a. Ba za ka zo kawai ka faɗa abin da ka ga dama ba, in gobe ta yi mutane sun manta. A'a, ana so a san cewa Najeriya da martabarta da martabar mutanenta ya dawo. Shi yasa mu ni amince ma na shiga siyasar kanta.
To wannan gwamnati kafin ta samu wannan kujerar madafun iko da take kai, ta yi kakatu, ta yi kuka, ta yi kowa.
Wa kenan?
Gwamnatin da muke ciki, game cewa za su magance cin hanci da rashawa.
Na. Na.
Ya zuwa yanzu gashi gwamnati an kasa, an tsare, kuma an ci kasuwar buƙata, har an kusan mai da hajja cikin jaka.
Na. Na.
Gashi ana shekara ta dab da ta ƙarshe ta wannan zango na farko.
Na. Na.
Ya kake ganin hangen batun cin hanci da rashawa a tsawon shekara 3 da wannan gwamnati ta yi?
Zan ansa maki kashe biyu. Na ɗaya, kamfen da aka yi akan daƙile rashawa da cin hanci a Najeriya, kuma kowa ya gamsu, kuma akan haka mutane sai suka dangwala ƙuri'arsu ma ita wannan gwamnati, ya bambanta da yadda ake bi akan daƙile rashawa da cin hanci. Amma ni a nawa, Inda ni ne nake da izinin na yi abin da zan yi, ko kuma Allah ya ba mu dama mai za mu yi, shi ne ya fi damu na yanzu, shi zan gaya miki. EFCC, hukumar mai ake cewa faɗa da rashawa da cin hanci, da ICPC, su biyun nan ne a guri na kuskure ne babba ma.
Me yasa?
Menene dalilin kirkiro EFCC? Wa ya kirkiro EFCC? A wane lokaci aka kirkiro ta? Dalilin me? Menene karfinta? Kwato kuɗi daga wanda ake so ta ƙwato, sunan shi munafurci.
Haka fa.
Kwato kuɗi daga gurin kowa da kowa shine gaskiya. Kuma ni EFCC fa ido na fa, da ita da ICPC, akan gaskiya an yi su ne domin a ba waɗansu mutane tsoro a wancan lokacin. Saboda haka abin da ya kamata a yi shine a zauna a ce alkawurkan da muka yi wa mutane suka kawo mu gwamnati shine a tsara wata hukuma wacce za ta zanto ta fi ƙarfin EFCC girma, kuma za ta iya yin abubuwa a cikin ƙasa, za ta yin abubuwa a waje, kuma za ta yin abubuwa da tsarin gwamnati inda shugaban ƙasa yake da 'yan majalisa da kuma
Gwamnoni.
ɓangaren shari'a.
Shari'a, na'am.
Ka gane?